Bismillahirrahmanirrahim. Ni Bora ce. Babi na shida. Kusan wata 5 ma kenan. Ni fa ca nake yi abbanmu ya sanar da ku shi ya sa. Kuma ka gani ba ni da waya, Umma kuma sai yanzu ta yi waya ita ma. Haka Ammi ita ma. Zunnur Salati ya shiga yi sannan ya ce ta je ta kai wa Ammi waya. Lokacin da Afra ta kai wa Ammi waya, samun ta tai tana goge hawaye. Tana ganin Afra ta yi saurin ƙaƙalo murmushin dole tana faɗin, "Oyoyo ‘yata, har an taso daga makarantar?" Afra ji ta yi tausayin Ammin ya kama ta. Tabbas, ta san tunanin Hanan take yi. Miƙa mata wayar ta ta ce, "Ga yayi Zunnur, za ku yi magana." Ta juya ta fice. Ammi ta kara wayar a kunnenta suka fara gaisawa. Sannan ya ce, "Ammi, dama bayan tafiyar mu babu daɗewa aka zo aka tafi da Hanan, amma ba mu sani ba." Shiru Amma ta ba tare da ta ce da shi komai ba. Ci gaba da magana yayi ya ce, "A gaskiya ban ji daɗin komawar Hanan Jos ba, saboda kwata-kwata ni dai bana ƙaunar zamanta a gidan wannan kawun nata. Amma Allah ya sa hakan ya zame mata alkhairi. Kuma insha Allah in dai mun samu hutu, zan je Jos ɗin na ganta." Ammi sosai ta ji daɗin kalaman Zunnur ɗin, don yana da hankali sosai, ya fi mahaifinsa tsayawa ya yi hangen nesa. Sai da suka ɗan taɓa hira har sai da ya ji ta saki ranta, sannan ya yi mata sallama. Ita kuwa Ammi daman lokacin ma ba bacci take yi ba, ta yi wani mugun mafarki a kan Hanan. Shi ne tana tashi ta ji hawaye na zuba a idanuwanta, har Afra ta zo ta same ta a haka. Hanan sosai ta yi barci har sai da aka yi isha'i. Lokacin Hajiya Hajjo ta aiko kiranta akan ta zo ta ɗora musu abincin dare. Hanan ganin an yi sallar isha'i duk a tunaninta ai har an gama abincin dare. Amma sai ga aiken kiranta nan ya zo. Miƙewa ta yi ta nufi wajen kiran Hajiya Hajjon. Don Nasma ta gaya mata duk lokacin da Hajiya Hajjo ta kira ta, to ko me take yi, ta yi ƙoƙarin barinsa ta je. Don hakan shi ne samun sauƙinka a wajenta. Hanan na isa gurin Hajiya Hajjo ta samu tana tsaye tana jiranta. Risinawa ta yi ta ce, "Ga ni Hajiya." Hajiya Hajjo ta ce, "Ga gari nan, maza ki je ki tankaɗe ki ɗora mana tuwo. In kin gama sai ki zo ki anshi kayan miya ki ɗora miya." Da sauri Hanan ta anshi garin ta wuce cikin kicin ɗin. Tunda ta shiga kicin ɗin ta fara tunanin ta ina za ta fara. Ga shi ba ta ga ko giftawar Nasma ba, bare ta taimaka mata. Shiru tai tana tunani ta ji alamar shigowar mutum ta bayanta. Waigowa ta yi da sauri suka yi ido biyu da Nasma tana mata murmushi. Za ta yi magana Nasma ta yi mata alamar ta yi shiru. Nan take Nasma ta fara haɗa wuta suka ɗora tukunya. Sannan suka hau tankaɗe gari. Nan ma Hanan ba ta ɓoye wa Nasma komai ba game da abin da dadinsu ya kuma yi mata ɗazu. Duk da a hankali suke yin maganar, gudun kar wani ya leƙo ya ga Nasma a ciki. Nasma ta tausaya wa Hanan ɗin sosai. Fara tunanin yacce za su samu mafita ya daina kusantar ta ma kwata-kwata suka shiga yi. A haka har suka kammala tuwo suka ɗora miya. Hanan ta ce, "Gaskiya Anty Nasma ba zan kuma kwana a ɗakina ba. Ina jin wajenki zan taho mu dinga kwana tare, saboda ba na son abin da daɗin ku ke yi da ni." Nasma ta ce, "A'a Anty Hanan, zuwanki ɗakina akwai damuwa sosai. Ki ci gaba da haƙuri har Allah ya sa mu gama samo mafita. Yanzu haka na ji labarin wacce wata Suwaiba da dadinmu ya sake ta ya aure ki, tana nan ba ta mutu ba, amma ba ta da lafiya. Ina so na je wurinta ko zan samo mana wani ƙarin haske game da abin da za mu sa gaba." Hanan ta ce, "Yauwa, Allah ya sa dai kar ta mutu, ni wallahi tsoro ma nake ji sosai." Nasma ta ce, "Na ce miki ki saki jiki ki daina nuna tsoro. Yin hakan zai sa ya rage saka miki ido, har ya fara barin ki fita. Daga haka za mu ɓillo da shirinmu." Cikin hikima Nasma ta dinga tsara wa Hanan yacce za ta saki jiki da daɗin nasu, har su samu su gama shirinsu. Sosai hankalin Hanan ya kwanta don tana jin maganar Nasma sosai, tunda ta girme ta. Motsin tahowa suka ji alamar an taho cikin kicin ɗin. Da sauri Nasma ta ɓoye bayan wasu shirgin kaya.
Hajiya Hajjo ce ta shigo cikin kicin ɗin. Duban Hanan ta yi wacce ta shiga tura icce cikin murhu tana goge gumin da ke zubo mata na tsoro.
Ta daɗe a tsaye a gurin tana karewa kicin ɗin kallo, kafin ta juya ta fita ba tare da ta ce wa Hanan ci kanki ba. Tana fita Hanan ta sauke wata ajiyar zuciya. Tana hamdala da godiya ga Allah da ya sa Hajiya Hajjo ba ta ga Nasima ba. Nasima ita ma fitowa ta yi sannan ta leƙa ta ga ba kowa. Ta dawo suka ci gaba da aikin. Hanan ta ce, "Ni fa kawai ina ganin ya kamata Anty Nasima ki bar aikin nan haka. Ki fita kar Hajiya Hajjo ta dawo." Nasima ta ce, "To bari na kaɗa miki miyar sai na fito, in ya so sai ki sauke ta." Tuni Nasima ta miƙe ta hau kaɗa miya, tana gamawa ta leƙa ta ga ba kowa, ta fice da saurinta. Nasima tana fita ba daɗewa Hanan ta je ta faɗa wa Hajiya Hajjo ta kammala girkin. Hajiya Hajjo ta ce, "Ki je falo cikin gida, ga ni nan zuwa yanzu." Hanan ta ce, "To," sannan ta fita daga cikin ɗakin na Hajiya Hajjo ɗin. Ɗakin Nasima Hanan ta nufa. Tana zuwa ta ga Nasima zaune tana karatun Alƙur'ani. Zama ta yi har sai da Nasima ta kai aya sannan ta dubi Hanan ta ce, "Ina fatan ba wanda ya ganki lokacin da za ki shigo ɗakina." Hanan ta ce, "Gaskiya babu kowa a tsakar gida. Ni ma yanzu zuwa na yi ki raka ni falo cikin gida don ban san ina ne ba." Nasima ta ce, "Hajiya Hajjo ce ta ce ki je can kenan." Hanan ta ce, "Eh, ita ce, ina fatan dai lafiya ba wani laifin na yi ba." Murmushi Nasima ta yi sannan ta ce, "Ba laifin da kika yi, sai dai yau za ki fara cin abinci cikin jama'ar gidan nan." Hanan ta yi jigum tana kallon Nasima. Nasima ta miƙe ta je ta yi wa ƙur'anin ta wajen zama sannan ta ce, "Tashi mu je kar ta riga mu zuwa." Hanan ta miƙe suka fito suka yi hanyar babban falo na cikin gidan. Suna shiga cikin falon kowa na cikin falon ya fara kallon Hanan. Da yawa wasu yaran da ke cikin gidan ba su san daɗin nasu ya kuma wani auren ba sai yau. Yara ne ƙananu za su yi su 20 a zaune. Kufi-kufi da su. Kana kallon su sai sun baka tausayi saboda yadda suke. Kayan arziki babu a jikinsu, kowanne yana zaune ya yi jigum. Ko walwala ba su da ita irin ta sauran yara. Nasima ta samu guri ta zauna sannan ta dubi Hanan ta ce, "Ki zauna ke ma." Falo babu komai a cikinsa sai kafet da aka shimfiɗa dukansa. Sai wata TV 'yar ƙarama da ita kuma irin ta da can. Hanan zama ta yi ita ma tana kallon yaran tamkar waɗanda suke a gidan birsin. Cikin zuciyarta take faɗin, "Anya Alhaji Nasir zai ga rahamar Allah kuwa a cikin lamarinsa? Wannan zaluncin har ina? Kalli yara, waɗanda ya dace a ce suna tare da iyayensu mata suna ba su kulawa, amma ji yadda suke rayuwa. Tabbas da wannan rayuwar gwanda a ce a gidan marayu suke, wataƙila za su samu gata fiye da nan." Tun da ta zauna ba ta ƙara cewa komai ba. Can sai ga Hajiya Hajjo ɗauke da ƙatuwar roba a hannu. Tana shigowa ta dubi Nasima ta ce, "Ki je ki ce wa su Alawiyya da Hindatu su zo." Nasima ta ce, "To," ta miƙe ta fita. Hajiya Hajjo tashi ta yi ta kuma fita. Hanan hawaye ta ji yana zubowa a kan kuncinta. Tabbas wannan ba gidan zama ba ne. A gaskiya kawu ka cuce ni da ka aura min wannan mugun mutumin. Ganin wata yarinya ta yi wacce ba za ta wuce shekaru 3 ba ta zo wajenta tana gwarancin, "Ummata, ki bani abinci na ci da kanki kar su Habiba su cinye." Hanan wani kuka ta ji ya zo mata ta rungume yarinyar ta fara kuka. Kana ganin yarinyar ka san wanka ma ba yi mata ake yi ba. Gashin kanta ya yi duku-duku. Nasima ce ta shigo cikin falon tana hango Hanan rungume da yarinya ta yi sauri ta ƙaraso. Ta janye ta daga jikinta. Komar da ita ta yi cikin sauran yaran sannan ta ce wa Hanan, "Me yasa za ki yi hakan? Kin san hakan zai iya jawo miki matsala mai girma a wajen Dadi da Hajiya Hajjo. Duk wani tausayinsu da za ki ji a yanzu ki adana shi ba yanzu ba. Ki bari mu samu mafita sai mu san yacce za a yi." Hajiya Hajjo ce ta shigo shi ne ya saka Hanan da Nasima yin shiru. Hajiya Hajjo ta ce, "Ke Nasima, ba ki gaya musu na ce su zo ba ne na ji su shiru?" Nasima ta ce, "Na faɗa wa kowa kina kiransu." Shigowarsu ta sa Nasima yin shiru. Hajiya Hajjo ta dube su tana hararsu ta ce, "Sai kun ga dama za ku zo kenan." Alawiyya ta ce, "To ke wace ce da za a ce kina kiran mutum sai ya taho?" Hajiya Hajjo tana jin hakan ta san yau Alawiyya ta gaji, so take yi ta yi abin da Alhaji zai sake ta.
Ba ta bi ta kanta ba ta hau zuba wa yara abinci. Duka wannan bataliyar yaran a haɗe suke cin abinci. Sannan ta zubo wa 'yan matan ciki tare da Nasima su ma ta ba su. Sai kuma ta zubo musu ita da Hindatu da Alawiyya sai kuma Hanan. Tuni kowa ya fara cin abincin. Suka yi tsit da su. Kafin ka ce meye tuni yaran sun cinye nasu tuwon. Sai faman suɗa hannu suke suna zare ido alamar ba su ƙoshi ba. Wannan yarinyar da ta zo gun Hanan ita ce take kuka tana duban Hanan tana cewa, "Umma ban ƙoshi ba sun cinye." Hanan hawaye ya ciko idanuwanta ta saci kallon Nasima, wacce ke yi mata nuni da kar ta kula yarinyar nan. Hanan kwata-kwata kasa cin abincin ta yi tana duban yarinyar. Tuni su Hajiya Hajjo sun kusa cinyewa don ko su sau ɗaya ba su kula ta ba. Suna gama cinyewa Alawiyya ta miƙe tana harare-harare ta fice abinta. Ita ma dai Hindatun tashi ta yi ta fice abinta. Sai da Hajiya Hajjo ta gama suɗa kwano sannan ta miƙe ta ce wa su Nasima, "Ku fito da kwanuka in kun gama," ta sa kai ta fice. Hanan ko kallon wajen da Nasima take ba ta yi ba ta miƙe ta fita. Ɗakinta ta nufa, firiza ɗinta ta buɗe ta ɗauko wata leda da Alhaji ta ga ya shigo mata da ita ya saka a ciki. Tana buɗewa ta ga balangu ne da biredi, sai kuma damammiyar fura da nono a roba. Tuni ta ɗauko furar tare da gutsuro biredi da kuma ta ɗebo nama ta kuma fita. Tana zuwa wajen ƙofar babban falon ta ga Nasima za ta fito. Tarar ta yi sannan ta ce, "Anty Nasima, ina so ki san yacce za ki ɗauko min yarinyar nan. Zan ba ta fura da biredi ta ci." Nasima ta zare ido tana faɗin, "Wai me yasa ba kya jin magana Hanan? Wallahi wannan abin da kike ƙoƙarin yi babbar kasada ce. Kuma in har aka gano ki wallahi Daddy zai yi miki hukunci mai tsauri." Hanan ta ce, "Wallahi ko da kashe ni zai yi sai na ba ta. Ba zan taɓa iya barci ba ina ganin yarinya ƙarama tana jin yunwa. In ban da mugunta, ta ya za a ce a ringa haɗawa manya da yara abinci? Kuma abincin ma ba wanda mutum zai ƙoshi ba." Nasima ta ce, "Miye naki na damuwa Hanan? Kawai ki koma ɗakinki ki yi musu addu'a Allah ya kawo mafita." Hanan tuni ta shige cikin falo. Nasima na ta ƙwala mata kira amma ta ƙi dawowa. Tana zuwa ciki ta sami yaran kowanne ya kwanta ya yi lamo, alamar dai ba su ƙoshi ba. Can ta hango yarinyar tana tsotsar hannunta tana rufe da idonta alamar bacci za ta yi. Hanan na zuwa ta lallaɓa ta ɗauko ta ta fito da ita bayan ɗakin. Sannan ta fara ba ta fura da biredi tana ansa. Wani irin ci yarinyar take wa biredin da fura tamkar tsohuwar mayya. Kafin ka ce me har ta tada furar da biredin. Naman ta bata shi ma ta cinye shi tas. Hanan ta ce, "Kin ƙoshi yanzu?" Kai ta ɗaga alamar ta ƙoshi sannan Hanan ta ce, "Mu je ki kwanta kin ji. Sai kuma da safe." Cikin Hausarta ta Gwaranci ta ce, "Za ki kuma kawo min wani da safe Ummata?" Hawaye Hanan ta ji yana zuba a kuncinta sannan ta ce, "Eh zan kawo miki." Maida ta cikin 'yan uwanta ta yi sannan ta fito ta ga Nasima a inda ta bar ta. Duban ta Nasima ta yi ta ce, "Kin ba ta ta ci kin ji daɗi. Ina so ki sani kar ki saba mata da abin da kika san ba ɗorewa zai yi ba. Da kin bar ta a haka za ta saba tamkar yacce muka saba. Kuma ga shi har muka rayu a haka." Hanan ta ce, "Na san ko da ba zai ɗore ba ni dai zan ci gaba da kulawa da ita. Don duk cikin yaran ai ita ta fi su ƙanƙanta dole a tausaya mata." Bayan kwana 2 tuni Hanan ta saba da aikin wahalar gidan Alhaji Nasir. Sosai Hanan take kula da wannan ƙaramar yarinyar mai suna Aisha. Ko da yaushe sai sun gama cin abinci a haɗe da sauran 'yan uwanta sun kwanta, sannan Hanan za ta lallaɓo ta zo ta kuma ba ta. Tuni Aisha ta saba da Hanan wacce take kira da Umma. Duk wannan abin da Hanan ke yi sauran matan gidan ba wacce ta sani sai Nasima kaɗai. Hanan tana zaune a cikin ɗakinta tana tsefe kanta sai ga Nasima ta shigo cikin ɗakin, ɗauke da sallama. Amsawa Hanan ta yi, Nasima ta samu guri ta zauna. Duban Hanan ta yi ta ce, "Yau tsifar kai kike yi kenan?" Hanan ta ce, "Eh wallahi kan nawa ya yi datti da yawa, shi ya sa na tsefe shi. Kuma ga shi ban san waye zai yi min kitso ba." Nasima ta ce, "Wannan ma wata dama ce da za mu samu don mu je gurin matar da Daddy ya saka." Hanan ta dubi Nasima cike da son jin ƙarin bayani. Nasima ta ce, "Kin manta na gaya miki cewa wacce Daddy ya sake ta sannan ya aure ki tana nan? Yanzu haka ita bata mutu ba?" Hanan da sauri ta ce, "Eh na tuna wacce kika ce sunanta Suwaiba ko?"
Nasima ta ce, "Eh, ita nake nufi. Yanzu kin san yacce za a yi?"
To masu saurare, bari mu dakata.